Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu na tutorial. A yau muna ƙoƙarin mu kawo muku wato bidiyo akan yadda ake sauke bidiyo daga Facebook. Sau da yawa idan muna Facebook, za mu iya shiga Facebook mu buɗe sashen videos, mu ga bidiyoyi da dama waɗanda muke so mu sauke, to amma abin sai ya ci tura, ma'ana sai mu kasa sauke su. To yau da insha Allahu mun kawo muku yanayin da za ku bi domin ku sauke bidiyo. Misali yanzu, kamar yadda kuke tare da ni, za ku gani insha Allahu za mu yi amfani da wannan pejin, wato Ɗan Hajiya. In Allah ya yarda akwai bidiyo a ciki, so za mu sauke ɗaya daga cikin waɗannan bidiyoyi yanzu insha Allah. Ku biyo mu domin ganin yadda abin zai kasance. Da fari dai, kafin ka fara wannan, ka tabbatar wayarka akwai email a kanta, saboda akwai application da za ka yi downloading daga Play Store wanda in baka da email ka ga Play Store ba zai buɗe ba. To already na riga na sa email ɗina, kuma kamar yadda kuke gani ga Play Store ɗinmu. Yanzu zan shiga cikin Play Store ɗin insha Allah. So za ka danna kan Play Store. Idan ka danna kan Play Store ɗinka, gashi zai buɗe ma sashen applications. Abinda za ka yi bayan ya buɗe ma sashen applications, sai ka tafi can sama inda kuke gani da aka rubuta "search for apps", inda ake searching ɗin nan, inda na taɓa yanzu, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa, sai Facebook video downloader, gashi ya fita a sama. Yadda na rubuta ɗin nan, Facebook video downloader ba, gashi nan ya fito a can sama. Sai ka taɓa kan na farkon nan, zai buɗe masu, ga su nan ratatatatata, Facebook video downloader. Sai ka ɗauki wato ainihin video downloader for Facebook. Ana tare da ni? Kamar yadda kuke gani, wannan wanda aka rubuta 2020 a kansa, da shi ne amfani, saboda gashi a ƙasa ya rubuta installed, sai na shi na taɓa. Already ya riga ya installing, sai aka ce opened. So yanzu za ka yi open na wannan application na video downloader for Facebook. Idan ka taɓa shi, zai yi loading haka, sai ya buɗe ma. Gashi ya ce ma "browse Facebook". Za ka taɓa kan browse Facebook ɗinka, sai ka jira shi zai loading. Zai tambaye ka ka sa numban wayan Facebook ɗinka ko email ɗin Facebook ɗinka da kake aiki da shi na kan wancan Facebook ɗin, sannan ka sa password, saboda zai buɗe ne, sannan sai ka gaya mar cikin ina zai kai ka ya ɗauko ma bidiyon. To yanzu misali ni yanzu bari na sa nawa. Kamar yadda kuke gani, zan sa, gashi ina sawa, sai kuma suka ce in sa password, inda za ku ga na sa password, sai na yi login. Idan ka yi login, za ka ɗan jira shi for a while, ma'ana na ɗan wani lokaci. Kun ga ya buɗe mun, sai yake ce min wai na yi login. Zan danna OK nan, zai buɗe in Allah ya yarda take take. So kun ga ya buɗe mun Facebook ɗina. Wannan shine Facebook ɗina. So ina nake so in je in buɗe bidiyo? Misali bidiyon na saka sunan shi, ko kuma a bidiyon akan wani feji yake. Idan akan wani page yake ko group, sai ka shiga search bar ɗin nan inda ake searching, to sai ka danna sunan group ɗin ko fejin ko bidiyon, zai ɗauko ma shi. To amma ɗazu na ce za mu yi amfani da wannan Ɗan Hajiya kamar yadda na faɗa muku. To zai ka shiga cikin Ɗan Hajiya. Misali, Ɗan Hajiya suna da bidiyoyi a ciki wanda su za mu yi downloading. Gashi mun buɗe Ɗan Hajiya, ga bidiyo ɗaya, ga bidiyo biyu, ga bidiyo uku, ga bidiyo dai kala daban-daban a ciki. To wanne kake so ka buɗe ka sauke a ciki? Misali mu ce muna so mu sauke wannan, sai ka taɓa kai, zai tambaye ka permission, ma'ana ka allowing ɗinsa, sai ka danna allow. In ka danna allow, zai baka wannan guri, zai baka abubuwa guda ukun nan. Zai tambaye ka bidiyon da kake so ka sauke na farkon nan, data kake so ya sauka, ko kuma kana so ya sauka ne matakin waya wanda kowane irin waya zai buɗe shi ba sai data ba, ko kuma kana so ka kalle shi ne a nan ɗin. To yanzu mu so muke mu sauke, ba so muke mu kalla ba, ba kuma so muke sauka data ba. Na tsakiyar nan, SD video download, shi zaka taɓa, SD video download. Idan ka taɓa shi, To ya ce ma "starting download", kamar yadda kuka gani ya rubuto, ma'ana downloading ɗin ya fara. Sai ka jira shi na ɗan lokaci kaɗan, za ka ga ya sanar da kai cewar bidiyon ka ya kammalu, ya gama downloading. Yanzu in Allah ya yarda za ku ga ya ce bidiyon mu ya kammala, ya gama download. Oh, har ya gama ma ai, gashi ya rubuto min a sama ya ce "video completed". To sai ka shiga. Already kun ga bidiyon ya buɗe. Inda za ka je ka same shi kuma, ko ina ka je za ka same shi wannan bidiyon. Ka shiga cikin gallery ka, sai ka tafi kan all ɗin nan. Misali, da yake ina aiki da wata waya ne, to a cikin gashi nan Facebook video download, gashi nan FB download, kamar yadda kuke gani, FB download gashi nan. To wannan shine bidiyon da muka sauke. In ka sauke shi, zai baka bidiyon ka ras kamar yadda ka gan shi a can gurin, kamar yadda kuke gani. Wannan shine hanyar da ake bi a sauke bidiyo daga Facebook. Da Allah kar a manta a yi subscribing, sannan a danna ƙararrawa domin mun ɗaura sabon bidiyo ku same shi, kuma ku yi liking, ku share a wasu masu gani don Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Mun gode. Thank you very much.